Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Kinga, kina ina? Yaron nan kawai ina ganin a sanya shi a sasari, ni na gaji da neman magani.
Haba mai gida, ba haka ya kamata a yi ba, ka haifi ɗa a cikin ka kai ta cewa ka gaji da shi?
To magani nawa aka yi? Komai namu ya ƙare, amma har yanzu ba a samu waraka ba. Gaskiya ni ba zan iya ba.
To amma tunda abin ana tunanin shafar aljanu ne, me zai hana mu tuntuɓi Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki?
Tabbas, in dai magana ake ta shafar aljanu, shine kat mai fitar da su nan take. Saboda iko da Allah ya bashi, kana daga gida zai fitar maka da aljanu.
Eh to, tunda kin zo da wannan shawarar ya kamata in ɗauka. Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki kika ce ko?
Tabbas, Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki ba ma iyaka nan ba, har da sauran larurori da aka daɗe ana fama da su, ba a sami mafita ba, kamar matsalar sanyi, ulcer, rashin haihuwa da dai sauransu. Kuma mutum ne wanda yake aiwatar da aikinsa da ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Tun kafin ka je kana da damar tuntuɓarsa a 08144613030 ko kuma 08022999691.
Ai kuwa tun yanzu zan fara kiran Dr. Hafiz Muhammad Shuwaki.
Aminu Kano TV, ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma gashi na kasance da ku a wannan shiri mai suna addu'a takobin mumin. Yau addu'ar da zan faɗa ba wata bace ba illa wata murgujejiyar addu'a wadda duk mutumin da ya karanta ta yana cikin bala'i ko tashin hankali, take Allah zai fitar da shi daga bala'in nan. Ke koko yau mijinki ya kudirce ya ce gobe zai sake ki, idan kika karanta wannan addu'a, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, bai isa ya sake ki ba a wannan lokacin, saboda tasirin wannan addu'ar. Kai, idan kai ne za a kore ka daga wajen aiki, hankalinka ya tashi, kana cikin musiba, ka rasa yadda za ka yi, kwantar da hankalinka, ga addu'a da zan faɗa maka. Idan ka yi, maganar ta zama shashatau, maganar ta lalace, maganar ta zama taburwa. Saboda haka saurara, hatta kai da kake so ka kai kuɗin aure, budurwar kana tunanin za ta ce ba sai kai ba, to ga addu'ar da in kai ka karanta, gobe za a aura ma budurwar. Ina ɗan siyasan da yake tunanin primary election ba za a zaɓe shi ba, ba sai ka yi tsafi ba, ba sai ka yi komai ba. Zo, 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 biyo mu cikin wannan shiri na addu'a takobin mumini, mu gaya maka addu'ar da idan ka karanta shi kenan buƙatar ka za ta biya. Mu koma baya mu kalli annabawa da yawa. Allah ya ba mu labari, wa inna Yunus laminal mursalina. Annabi Yunus yana daga cikin manzanni. Me ya faru da shi? An tura shi ne ya je gari ya wa'azi. Ya je ya kira mutanen, ya kira su zuwa ga Allah, kawai suka ɓata masa rai, suka ƙi yadda, sai ya bar garin. Kai, sai kawai ya to ya hau jirgi. Ashe Allah ya zarge shi da wannan. Ashe Allah ya fusata. Yaya zan tura ka kai Yunus ka je kai wa'azi ga mutane, sannan su bata ma rai ka gudu? Yana zuwa sai ya hau kwale-kwale. Kwale-kwale ya kama tangal-tangal. Matukin kwale-kwale ya ce, a cikin nan namu akwai mai laifi, akwai wanda ya yi wa Allah laifi ko yawa ubangidansa. A nan fasaha mafaka min al-mudahira, aka yi ƙuri'a aka ce to a gano wane ne mai laifin nan. Ana yin ƙuri'a sai aka ga Annabi Yunus ne. Take sai aka ce ala gafarta malam, katu sai dai ka tsindima cikin ruwa, ba za ka halaka mu gaba ɗaya ba.
Kai ne mai laifin nan, kwanda ka mutu da mu mutu gaba ɗaya. Annabi Yunusa sai ya tsunduma cikin ruwa, yana shiga cikin ruwa take wato sai alhut ya lunkume shi wa huwa mulim. Allah yana zargin sa, sai kifi ya cinye shi, kuma cikin duhun dare kifi ya haɗiye shi, gashi a cikin teku kuma kifin ya nutsa cikin ƙasa. Sai Allah ya ba mu labari ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi. Wa zannuni, shi fa annabi Yunus ɗin nan, idh dhahaba mughadiban, ku tuna lokacin da ya je yin wa'azi, ya kira mutanen suka ƙi yin wa'azi, sai ya tafi a fusace. Fa zanna Allah na qadir alai, sai ya tunanin ba za mu kama shi ba, ba za mu nuna kudurar mu akan wannan abin da ya ba. Sai ya fada, har aka yi ƙuri'a ya fada cikin cikin kifi. To ga addu'ar da ya faɗa, fanada fi zulumati, sai ya kira cikin duhun dare a cikin kifi ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Yana faɗin wannan sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina. Kai Yunus, ba dan ka kasance ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina ba, la labitha fi batnihi ila yawmi yub'asuna, da a cikin kifi zaka dawwama har ranar alkiyama. Amma tunda ka ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina, mun yafe maka, ka fita. Ya fita, fa nabazna bil ara'i, aka fitar da shi. Kifin nan ya zo yana karanta addu'ar, kifin ya ji ba zai iya zama a ciki ba, sai da ya zo ya aman annabi Yunusa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin haka ya ce to duk wanda ya karanta 313, duk wata damuwa da kake ciki, duk wani bala'i, duk wata musiba, duk wani abu, Allah zai yaye maka shi. Shi yasa muka gaya maka in ka karanta wannan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina 313 safe da daddare, babu wata buƙata ni ban santa ba da ba za ta biya ba in ka karanta wannan. In dai kika karanta 313 safe dare safe dare kuma a ce bata biya ba, wallahi ƙarya kike. A kai ma Alaji ƙarya ne. Saboda haka ka tuntuɓi imaninka, ka tuntuɓi imaninka, wataƙila baka yaƙini ba. Zan tsaya a nan, an nuna mun lokaci yayi. Allah ya gafarta mana. Sunana Hafizu Muhammadu Shuwaki, Kano, Najeriya. Masu turo da tambayoyi 081, a rubuta rubuta 081, buɗe wayar flashin ne bana so, 44613030, ko kuma 08022999691. Wanda ya ɗauki nauyin wannan a yaɗa wa al'umma wannan, Dr. Abubakar ɗan takara.